وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna cikin karatunmu na Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari, muna Kitabul Hajj, muna cikin babul khutbati ayyama Mina. An ce za mu karanta hadisi na ƙarshe a cikin wannan babin, duk da dukkan hadisan dai a hadisi ɗaya ne da lafuzza mabambanta, kuma daga sahabbai daban-daban. Wannan daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhuma, wannan daga Abu Bakrata radiyallahu anhu, wannan daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا عاصم بن محمد بن زيد عن أبيه عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم بمنى: أتدرون أي يوم هذا؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. فقال: فإن هذا يوم حرام. أفتدرون أي بلد هذا؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: بلد حرام. أفتدرون أي شهر هذا؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: شهر حرام. قال: فإن الله حرم عليكم دماءكم وأموالكم وأعراضكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. وقال هشام بن الغاز: أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما: وقف النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر بين الجمرات في الحجة التي حج بها بهذا، وقال: هذا يوم الحج الأكبر. فطفق النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم اشهد. وودع الناس، فقالوا: وهذه حجة الوداع. Wani hadisin ganin da isnadin shi daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, a bayi da bambanci da yawa da lafuzan hadisan da suka gabata. Ya ce manzan Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya tsaya a Mina wata rana, ya ce, shin kun san wace rana ce wannan? Yawman nahari ne, ranar sallah bayan ramyu jamratul Aqaba. Amma sahabbai, kamar yadda kullum muke faɗi, saboda ladabinsu da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce wallahi ba mu sani ba, sai sunan da ka raɗa masa, sai ranan da ka bashi ya Rasulullah. Ya ce to fa inna hadha yawmun haram. Ya ce to wannan rana ne haramtacce. Idan aka ce haramtacce, kamar yadda muke yawan faɗi, alharamu shine abin da aka girmama, aka ɗaukaka, abin da aka ɗaukaka shi sai ya zama haram, watan ko ya zama saboda ɗaukakan shi an hana yin wasu abubuwa a ciki, ko saboda wulaƙantan shi an hana shi. Ba a ganewa a cikin sunan a haka, sai a cikin wasu mushtaqat ko kuma cikin masdarin shi. Idan aka ce haramun, muharramun, hurmatan, hurmatan, to ya nuna saboda girman shi ne aka ɗaukaka shi, ya nuna abu ne maɗaukaki. In aka ce haramun, muharramun, hirmatan, hirmatan, ya nuna saboda ƙasƙancin shi ne da wulaƙantan shi aka haramta shi. Saboda haka abu maɗaukaki zai zama muharramun, abu makaskanci zai zama muharramun. A kowanne ta nashi fuskan haramtawa ɗin, watan dai hanawa. Aka togiya, aka hana wasu abubuwa da wannan abin saboda girmansa ko saboda kaskancin shi. Ya ce, afa tadruna ayyu baladin hadha? Ya ce, shin kun san wani gari ne wannan? Shi ma garinsu ne. Amma suka ce ba mu sani ba ya Rasulallah, sai sunan da ka bashi. Duk inda ka ce nan ne, kamar yadda na ce a baya, inda ranan ya ce sunan garin nan China, shikenan ya zama China. Misali nake yi, duk sunan da ya ɗauka a baya ya zama haka. Shikenan, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala baladun haram, yace to baladun haram ne, gari ne da Allah ya haramta shi. Afatadruna ayyu sharin hadha? Shin kun san wani wata ne wannan?
Qalu Allahu wa rasuluhu alam. Yace kun san wani wata ne? Suka ce a Allah da manzansa ne suka sani wani wata ne, mu ba mu sani ba. Yace shahrun haram, ya ce shahrun haram. Sannan sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya isar musu da saƙon. Dama wannan wasila ce ta tattara himman mai saurara, ko kamar yadda idza takallama bi kalamin a'adaha thalathan lituqala anhu, ko in ji na Aisha Allah ya kara mata yarda. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci yakan riƙa maimaita magana, ko kuma in yana kiran mutum ya ta kira, yana maimaita kira saboda ka san abin da zai gaya maka, kamar hadisin man qala la ilaha illallah wa khalisan min qalbihi dakhala aljanna na Mu'azu, ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga maimaita ya Mu'azu ibn Jabal, ya ce labbaika ya rasulullahi wa sa'adai. Can ya shiru, can anjima ya ce ya Mu'azu ibn Jabal, ya ce labbaika ya rasulullahi wa sa'adai. Can ya ƙara shiru, an jima ya ƙara faɗi, dan dai ya tattara himman sayyidina Mu'az. Duk da dama ba himmar cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ba ta motsawa, amma duk da haka ana son duk ma wani musharrid komin kankantan sai ya bace tukuna, sannan a isar masa da wannan saƙon. Yace man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi dakhala aljanna. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ya mutu akan la ilaha illallah yana faɗi daga zuciyarsa ya shiga aljanna, dan aljanna ne. Wannan yana daga cikin irin wannan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake masu wannan a jawo hankalin nasu domin su riƙe wannan abin. Yace to fa inna Allah, kaji Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai isar masu da wannan saƙon, ya ce to Allah ya haramta muku jininku, ya haramta muku dukiyoyinku, ya haramta muku mutuncinku, kamar yanda ya haramta wannan ranan a wannan watan a wannan garin. Kaga haramtawa na abubuwa ne maɗaukaka, jininku abu ne maɗaukaki a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya haramta wani cikinku ya sheƙar da jinin wani. Ko a manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya cewa mutumin da ya nuni wa ɗan uwansa wuƙa ko takobi ko bindiga ba zai gushe cikin la'anan mala'iku ba har sai ya fasa, ya kawar da wannan wukan ko takobi ko bindiga a fuskan ɗan uwansa. Wato la'ananne ne wajen Allah subhanahu wataala, Allah ya kare mu. Dan haka jinin mu'mini abu ne wanda yake Muharram, kamar yadda muka faɗi wasu malamai ma sun ƙaddamar da kiyaye jini akan har kiyaye addini. Har kiyaye addini sun sa yana bayan kiyaye jini. To ko dai baya bayan, ka san dai wannan yana nuna maka da girman jini a wajen Allah subhanahu wataala. Wa dima'akum harrama alaikum dima'akum wa amwalakum, haka dukiyoyinku, ku ci dukiyoyinku bainakum bil batil, shi ma Allah subhanahu wataala ya hana. Duk abin da yake dukiya ne na wani a Muharram ne. Gwargwado ma zaka ce mutane suna dan kamanta kiyaye jinin, amma cikin dukiya kafafu na zamewa. To balle kuma cikin a'rad, kamar yadda muka yi magana a karatunmu da ya gabata, cewa yanzu a arad ɗin musulmai wajen ‘yan uwansu ya zama ya yi arha da yawa. Mutane suna firan wasu, suna cin namansu, suna zagin, suna shiga mutuncinsu. Kuma kamar yadda nake yawan faɗi, abin da suke mantawa, dukanmu muna da wanda in aka zo za a yi maganansa mara kyau ba mu so. Ko? Dukanmu kowane makhluki yana da wani nashi wanda inda za a zo ana faɗin abu mara kyau a kansa ba zai ji daɗi ba. To abin da muke mantawa shine shi ma fa wannan da ake magana mara kyau a kansa yana da irinka. Ko? Yana da wani irinka wanda shi ma ƙila ɗa ne, ƙila uba ne, ƙila uwa ne, ƙila almajiri ne, ƙila masoyi ne, yana dai da wani shi ma wanda in zai ji magana mara kyau akan irin wannan na shi ma ba zai ji daɗi ba. Ko mura'at na mashair ɗin irin waɗannan ya kamata mu zama wato muna kiyaye harshen muna kiyaye harshen. Shi yasa na faɗa kwanan nan cewa, kuma zan maimaita yanzu a baki, a duk wajen da ka zauna yau ka ji firan wasu ake yi, ka zauna gobe ka ji firan wasu ake yi mara kyau, ana ɓatanci ga wasu, ka zauna jibi, ka zauna kwana biyar, ka samu uku ko biyu daga ciki ko huɗu magana mara kyau ake yi akan wasu, ana ɓatancin su, ana zagin su, To wallahi ba wajen Allah ba ne. Ba wajen Allah ba ne. Abin da yasa nake yawan faɗin wannan, wannan yana cikin abin da ya arha a bi'an masu jingina kansu da addini. Yayi arha ƙwarai. Za a zauna fira, insha Allahu, awa 2, 3, 4, minti 30, awa 1, ba abin da ake yi sai ɓatanci da zagi da magana mara kyau akan wasu. Kuma ba a jin komai saboda ya zama jiki. Nan wajen yana da alaƙa da maganar da na fara jiya. In za a yi min haƙuri in ɗan yi taliki akan abin. Jiya na yi magana, na ce zan yi wata magana bayan karatu. Wani daga cikin uwa ya biyo ni ya ce Allah ya sa dai ba wanda za ka kare ba. Suna da alaƙa mai ƙarfi. Maganar da na ce ina so in yi ta daga baya yau kan maganar malamai da yanda ake taɓa mutuncin malamai a wannan ƙasan. Wato, dukanmu mun san abin da ya faru, ina zaton cikin Ramadan ko bayan Ramadan, na wani daga cikin jagororin malamai da wasu daga cikin matasa suka yi wani bincike suka fito da shi, abubuwa dai da yawa suka faru. Ina son mu gane wani abu. Ka kaddara ban ma san malamin ba, ban san sunansa ba ne. Ka kaddara haka. Ba zan yi magana ne akan wane ba. Zan yi magana ne akan institution ɗin da yake wakilta. Ina fatan mun fahimta. Mu'assasar da yake wakilta. Ya kamata mu gane, dole ne mu mutunta wasu mu'assasat domin mu zama al'umma mai mutunci a idon duniya. Yanzu in aka je fada, kaga mutum a shekaru ya girmi sarki, amma sunan shi ɗan sarki. In ya zo fada, ya tankwashe ƙafa a gaban sarki, ko sarki ya aike shi ya tashi a guje ba ma takalmi. Me yasa duk ake wannan? Bayan duk bature ya zare wa masarautunmu abin da yake zaton zai iya zarewa. Abin da yasa ake wannan, saboda mu'assasar ce muke son mu kiyaye. Muna son mu kiyaye ginin al'ummar mu ne. Wanda idan ba wannan tsarin, ba wannan jagorancin, ba wannan shugabancin, to al'umman za ta yi arha ƙwarai a wajen waninta. Har wanda suke ganin sun waye, sun ci gaba, turawa da sauransu, za ka je ka samu wanda suke da tarihi na masarautu suna iya ƙoƙari wajen kiyaye wannan masarautun da kiyaye masu mutuncinsu. To wajen da mutuncin masarauta ya samo asali, daga nan mutuncin mu'assasan malanta ta samo asali. Saboda haka ‘yan uwa, mu fahimci wannan da kyau don Allah, mu mutunta mu'assasar malanta, mutunta mu'assasar malanta, saboda akwai wani abu, shi illansa ba ta da alaƙa da ɗaiɗaiku. Inda illan za ta shafi ɗaiɗaiku ne kaɗai ta tsaya a kansu, babu damuwa mai yawa. Amma idan ya zama illan zai shafi mu'assasa ne, to yana da kyau za ka ga abubuwa da yawa, da yawa addini yana tsanantawa a kai saboda maslaha ce. Yanzu ko maganan mazhaban Ahlus Sunna da suka tafi akan cewan wanda ya karɓi mulki ko da kwata yayi ba za a yaƙe shi ba a kwata, da sauran maganganu da suke tattare da wannan wanda almajiran ilimi sun sani. Ai sun yi wannan maganan ne don kiyaye mu'assasar. Suka ce kuma a bi shugaba ko da fasiki ne, in ya zama shine shugaban al'umma, a yi masa biyayya, matukan ba cikin saɓon Allah ba ne za a yi masa biyayya ɗin. Duka wannan don kiyaye mu'assasa ne. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu sani mu'assasat na addini, wato wanda ya jingina da addini ko ba malamin ba ne, in dai da sunan addini yake wakiltan al'umma, to da Allah mu mutunta shi da nufin mutunta addinin, mu ƙyale shi da halinsa. A binciken kuskure idan mutum ya yi wannan, ba yana nufin kuma ina nufin ya sami mana'a ya aikata abin da ya so ba.
Ba na nufin haka. Kuma ba na goyon baya malami ko mai wakiltar mu'assasan addini ya arhantar da ita, ya sauke ta ƙasa ƙwarai zuwa abubuwa. Akwai abubuwa da yawa da idan Abdullahi ko Abdulrahman suka yi babu laifi, amma ko da ba haramun ba ne a shar'ance, to amma ga malam zai iya zama haram. Shine abin da Bahaushe ke ce ma ana barin halal don kunya ko? Ga malam zai iya zama halal, haram. Bai dace da malam ba ko jagora addini a riƙa ganinsa a ofisoshin gwamnati yana zuwa neman abubuwan duniya. Bai dace da shi ba. Kuma abin da yasa bai dace da shi ba, saboda mu'assasan da yake wakilci. Inda kan kansa ne, to kuma ba yanda zai iya zara shakhsiyansa ya ce ai yanzu nan na zo ne a matsayina na Abdulrahman, ba na zo a matsayina na shugaba ko liman ba. Ba zai yiwu ba. Shi yasa wasu abubuwa da yawa tun da ka yadda ka karɓi wannan mas'uliyan, to dole ka yi haƙuri da su. Ba dan ba su haramta gare ka ba, a'a, sai dai don kana kare wa mu'assasan da kake wakilci mutuncinta da girmanta. Malamai baya nufin ba za su yi sana'a ba, amma su yi sana'o'i wanda ba zai kai zuwa ga taɓa mutuncinsu ba. Idan ya zama sana'a yawanci rigingimu na shiga cikinsa, ko da malami yana so, ko da malami yana so, ya kamata ya haƙuri da shi. Ya kamata ya haƙuri da shi. Idan ya zama sana'a wanda yana kaiwa zuwa ga zubar da mutunci, balle irin su kwangila da meye da sauransu. Kwangila bai dace da malami ba ta kowace fuska, saboda mun sani kwangila a irin ƙasanmu, ‘yan kwangila su yi haƙuri, amma gaskiya ne. Ƙazantaccen abu ne. Ƙazantaccen abu ne. Ba a ci sai an kawar da kai. Saboda na taɓa faɗi, na ce 70% wani babba, babba ƙwarai wanda in ya faɗa to authority ne a wannan layin, ya ce min a'a, 100%. So ka cire wani 30 da ka rage, cewa duk wata kwangila da ake bayarwa a ƙasar nan to akwai cuwa-cuwa a cikinta. Akwai wani kaso da za a ware don wani, akwai wani abu dai na magu-magu na rashin gaskiya. Duk wata kwangila da za ta fita daga gwamnati, na ce 70%, ya ce kar ka ɓata lokacinka, 100%. In za a baka kwangila, da tun ana ma 10% ne ake cewa ko me, aka yi ta ƙara percentage, yanzu an wuce nan. Yanzu zuwa za a yi, za a ba kwangilar ruwan nan, an sani ruwan nan kuɗin shi ₦10 ne. Za a ce to za mu baka kwangilar ruwan nan a ₦30 ko 40. Ka je ka dawo mana da 30 ko 20. Kai kuma ka je ka san yanda za ka kara cewa a ₦30 ko 40 ka kawo ruwa. Ya rage naka, ba ruwanmu. 30 ɗinmu kuma ga yanda za ka yi ka kawo mana. A haka fa ake kwangila yanzu. A haka ake yi. To kaga ai malami bai kamata ya shiga nan wajen ba. Ko ba haka ba, wajensa ba ne. Banda wasu abubuwa na ƙazanta banda wannan da ke tattare da abin. To amma ya mu'assasa ta addini za ta yi? Ni a fahimta ta, babu laifi malami ya nema wa mu'assasan addinin da yake wakilta abubuwan da ba haramtattu ba ne ko shubuha ba su yawa a ciki ba, ko da zai amfana cikin neman. Da yanda muke damuwa da ƙarfafa kanmu, da yawa daga shugabanni a cikinmu sun fi mu'assasan addinin da suke wakilta arziki. Ban san ko an fahimce ni ba. Sun fi mu'assasan addinin da suke wakilta, wato mu'assasan addinin da suke wakilta sun yi amfani da sunanta, sun azurta kansu ta yanda sun fita ma ita kanta mu'assasan arziki. To kaga wannan ai a bayyane yake cewa ci da addini ne. Ko ba haka ba? Babu laifi idan za mu nemi hanya domin akwai abu da yawa da mutane da yawa ba su sani ba. Abin da zan faɗan nan duka ina da yaƙini a kai. Ana yawan tuhuman malamai ne cewa malamai sun cika bara ko kaza ko suna kaza. Ban ce ba su yi ba, suna yi, da yawa daga cikinsu suna yi.
Suna abin da bai kamata ba ƙwarai wajen zubar da mutunci wajen 'yan siyasa da attajirai da sauransu. Kuma da sun san in sun tashi, bayan sun tashi, abin da ake faɗi a bayan idonsu, manyan da suke zuwa suna girmama suna duka masu ma. Da sun san bayan sun raka su sun buɗe masu ƙofan mota sun shiga sun tafi, abin da suke dawowa cikin jama'ansu su faɗa, ƙila da ba su ƙara dawowa ba. Da yawan su ƙila da ba za su ƙara dawowa ba. To amma abin da nake so in ce, har a haka, mu'assasat ɗinmu na addini na musulunci su ne koma baya, koma baya ƙwarai cikin amfana, ba fa ina magana cikin arzikin ba ma, cikin amfana da mu'assasat ɗin da jagororin mu'assasat ɗin, cikin amfana da duk abin da yake zuwa daga gwamnati. Akwai wani abu da kamfanin man Najeriya take yi, ban san ko an daina ba. Kawai a zaɓi mutum sai a sa mashi suna, sai a ce sai a nemi wani mai ɗaukan mai, mai irin lifting oil ɗin nan, sai a ce kaga wani ma'aikacin NNPC yana ɗaga mun kai, ya san abin da zan faɗa, amma ba zan ƙara kallon shi ba dan kar a gane. Sai a sami wani mai lifting oil ko wani abu, sai a ce to wane wane shine sponsor ɗinka, duk in ka ɗaga mai yana da kaza percentage, yana da ɗan kaza daga cikin kuɗin da za a biya ka, kuma kamfanin man kawai za ta ware, sai dai shi wane sponsor ya ga alert kawai. A sani na, in ba a bana aka sa ba, babu malamin addinin musulunci ko ɗaya da ya taɓa amfana da irin wannan damar. A sani na, ai ba maganan halal ko haram nake yi ba. To bari in ce ba wata mu'assasa, ba haram ba ne in an sa shi akan ka'ida. Babu wata mu'assasa ta addini da sunan mu'assasan addinin musulunci ko ɗaya da ya taɓa amfana da irin wannan dama. Kuɗin ba ƙanana ba ne. Ban ce ba musulmi da ya amfana ba, akwai musulmai da yawa. Amma babu malamin addini ko mu'assasa ta addini da ta taɓa amfana da irin wannan. Amma in ka je ka kalli ƙa'iman masu amfana, waɗanda ba musulmi ba, to ƙila 60% mu'assasat ne na Kirista na addininsu. Cocin wane kaza shine sponsor ɗin abu wane, cocin wane kaza shine, cocin wane kaza shine. In za ka ƙirga kwangiloli da ake bayarwa, da wahala, da wahala cikin duk kwangila 100 da za ta fita a ƙasar nan baka sami ɗaya ko biyu ko uku ko biyar ko 10 da wata coci za ta amfana da wani abu daga cikin wannan kwangilan ba. Ta haka ne manyan churches a ƙasar nan suka zama, kamar yadda wani ya taɓa faɗa min, akwai coci aƙalla guda shida wanda kowace ɗayansu in ka haɗa duka manyan ƙungiyoyin musulunci wanda suka fi girma a Najeriya guda shida, in ka haɗa su tare waje ɗaya, to ba su kai wannan kowane cocin ɗaya ƙarfi na tamkini na duniya. Kowane ɗaya daga ciki ya fi ka haɗa manyan guda shida, ka haɗa su waje ɗaya, kowane ɗaya daga cikin waɗannan shida. Da haka ina ganin abin da duk nake so in faɗa, malaman addini, in ka zama malamin addini, to ka mai da kanka waƙafin mu'assasan da kake wakilta. Ka bayar da kanka, musamman an shugabantar da kai, kai shugaban ƙungiya kaza ne, ko kai shugaban mu'assasa kaza ne, to ka bayar da kanka waƙafi ga wannan mu'assasan. Ka sani abin da kake samu ba naka ba ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ko lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Ibn Lutbiya, me ya faru? Ba dawowa ya ce wannan naku ne ya Rasulullahi, an bani in kawo muku, wannan kuma nawa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fusata, ya hau minbari ya huɗu ba musamman kan Ibn Lutbiya. Ko an fa bashi ne albarkacin zuwa ɗan saƙon manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tsaya a gidan uwaka da ubaka mana, kaga in za a kawo maka. Ta ya za ku zo ku riƙa cewa an ba wannan na addini, wannan naku? Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, halla qa'ada fi baiti ummihi wa abi, haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba fi baitihi huwa ba. To me wannan yake nuna mana? Mu yi taka tsantsan, mu yi taka tsantsan. Babu laifi, babu laifi ka rayu a cikin waƙafi. Ina da mu'assasa ta yi ƙarfi, taka ce, kai ka assasa ta, kai ka kafa ta, kai wa kanka albashi a ciki, babu laifi.
Amma malaman addini su sani tunda suka ɗauki wannan rigan, to abu da yawa akwai halattattun abu shari'a bata ce haram bane, amma kujeran da suke kai ya haramta musu shi. Kuma da za mu ɗauki wannan kishin da wannan wato kishin addinin da wannan sura, ƙila da lamarin addini tamkin ɗinsa, kafuwansa, ƙila da ya wuce yanda yake yanzu. Ƙila da ya wuce yanda yake yanzu. Kuma a taƙaice, kuma a ƙarshe mutuncin ma na masu dangane da shi, shi ma ƙila da ya wuce yanda yake. Idan ka yadda ka zama malami, to dama kai baka bi layin Dangote ko BUA ba. Kimanka ba ta cikin wai gidajenka da yawan gidajenka ko yawan motocinka ko private jet ko menene. Kai baka biyo wannan layin ba. Ka bi wani layi ne daban. Saboda haka sai ka riƙe wakilci a wannan layin da ka bi. Allah ya taimake mu. Na tsawaita magana, amma ina fata abin da nake so in faɗi ɗin ya isa. A mu'assasat ɗinmu na addini suna buƙatan a tausaya musu yanda ake tuhuman jagororin addini da abubuwa da yawa wanda ƙila abin daga nesa ake hangen shi kamar haka. Su kuma jagororin addini suna buƙatan su gane girman wajen da suke, su yi haƙuri da wasu abubuwa. Su yi haƙuri da wasu abubuwa. Allah Ubangiji ya taimake mu. Amma lallai, lallai kuma ba wai wannan ne kaɗai dalilin cin mutunci, kuma sannan ba wani burgewa ba ne gaskiya, gaskiya. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani ya hana fata bayyanu ɗin nan da Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fata bayyanu. To bai kamata duk abin da zai taɓa mutuncin wani ka yarda ya fita daga bakinka kafin tabbatar da yaƙinin daidan shi ko kuskurensa ba. Saboda amana ne, mutuncin mutane kuma haramun ne kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, balle kuma wanda idan aka taɓa mutuncin shi yana taɓa abu da yawa. Mutane sun san abubuwa da yawa suna rufewa saboda sanin damage ɗin da yake tattare da buɗewa. Allah Ubangiji ya taimake mu. وقال هشام بن الغاز أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وقف النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر بين الجمرات في الحجة التي حج بهذا. Wato Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya tsakanin jamarat. Za mu ga mawqifuhu a hadisi mai zuwa insha Allah. Allati hajja bi hadha, wato wanda ya hajji a wannan wajen sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala, ya ce hadha yawmul Hajj al akbar, ya ce wannan shine ranan hajji, wato rana mafi girma, ranan hajji mafi girma shine yawmun nahar kenan, wato ranan washe garin Arfa. Fa tafika annabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da faɗan Allahumma shahad, Allah ka shaida, Allah ka shaida, watan wannan abubuwan da ya faɗa a cikin wannan hadisin, fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha ko fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Wa wadda'a an-nas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wada'i ga mutane. Fa qalu hadhihi hajjatul wada. Daga yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana a wannan wajen, suka ce kai, wannan hajjin na ban kwana ne, ban kwana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi da mu. Daga yanda ya faɗa mana wannan saƙon a taƙaice, kuma ya ce Allah ya shaida abin da ya faɗa, to wannan ban kwana yake yi da mutane sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babun hal yabitu ashabu siqayati aw ghayruhum bi Makkah layali Mina. Wato wannan babin yana magana akan kwana a Makka ranakun Mina, ranakun Mina watan ayyamu tashrik. A mutum zai iya wucewa ya je ya kwana a Mina, kamar yadda muka sani wannan matsala ce ta saɓani. A wajen malaman Malikiya kaulan wahidan ba za a kwana a wajen Mina, a wajen da ba Mina ba. In ma mutum ya kwana a inda ba Mina ba, jini ya kama shi.
Wanda kuma wannan shine kaulul jamhur, shine kaulin jamhurin malamai, musamman saboda khudhu anni manasikakum da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ko da yake sun tafi akan me ake nufi da kwanan, wasu ce aƙalla shatrul layl, aƙalla kada ka yi ƙasa da rabin dare a Mina. Saboda haka idan misali ka shiga garin Makka ka kai ƙarfe 11 dare kana Makka, sannan ka dawo Mina ka kwana, to hajjinka ya cika, ba jini a kanka. Wasu kuma su ce a kawai dai rana, kar ka shiga da rana, za ka iya shiga da rana amma dare ka yi dare gaba ɗayan shi saboda shi ne kwana, ka yi dare gaba ɗayansa a Mina. To, malaman Ahnaf su sun saba da sauran malamai anan, saboda babu wani nassi guda ɗaya wanda ya ce dole a kwana a Mina, ko kuma in ba a kwana a Mina ba ga laifin wanda bai kwana a Mina ba. Babu nassi akan wannan. Saboda haka sai suka ce to ai tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sharɗanta, bai faɗi a nassi ya ce dole a kwana a Mina ba, kuma bai ce wanda bai kwana ba ga laifinsa, saboda haka su kawai sun bar abin alal ibahatul asliya. Saboda haka kawai ba wani laifi, mutum duk inda yake so zai kwana. In bai kwana a kwana a Mina shine daidai, afwan, amma in bai kwana a Mina ba kawai makruhi yayi da abin da ba daidai ba, amma babu jini a kansa. Malamai a wannan zamanin sai suka kasu biyu. Wasu sai suka kalli asalin cewan dama hajji jihadi aiki ne da walan tu'adduhu illa bi shiqqil anfus, dama aiki ne wanda lakinnal hajja al-jihadul akbar, ko aka ma kala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka nau'i ne na jihadi. Dan haka babu laifi duk wahalan da zaka sha a ciki ka daure ka kwana a Mina din. Wasu kuma sai suka kalli a'a, inna hadha ad-dina la yusrun wa lan yashadda ad-dina ahadun illa ghalabahu, yassiru wa la tu'assiru, bashiru wa la tunaffiru. Mutum mai girma, babban mutum wanda bai saba kwana akan hanya ba, bai saba kwana a cikin wani yanayi ba, idan ya sami kanshi baya da wajen kwanciyan da ya dace, to babu laifi ya koma Makka ya kwana abin shi, gobe ya dawo. A ganinsu, saboda sauƙaƙawa na addini, a babin cewan addini ya sauƙi ne ba wahalarwa ba, musamman in ya zama bai sami wajen kwanciya, kila babu tent kuma babu jini a kansa. Dan dama yes, mutum ya je kwana, a bambancin kawai kaulin shine a wajen malaman Malikiya da jamhurin malamai zai akwai jini a kan shi. To amma su anan sai suke ganin a'a, babu jini, ba wani jini a kansa, zai iya zuwa ya kwana. To amma lil khuruji min al khilaf, dan a fita daga saɓani, domin gaskiya akwai wahala ga wasu. To babu laifi mutum ya shiga gari bayan ya yi jifa, ya je Makka, ya huta, ƙila ya bacci a masauki, ya yi duk abin da zai yi, sai da daddare, bayan dare ya ratsa, kamar 10 ko 11, ya sauri ya dawo Mina ya ƙarasa kwanansa, ya zama ya kwana a Mina. Kaga anan in ya zo ko ƙiyamun laili ya ta yi ko bai bacci ba, tun dama ya yi bacci a masauki. To a gani na, idan yana da lalura, domin yanzu irin yadda ake a ce masauki, ba wai ina kashewa masu yi kasuwa ba ne, amma a ce masauki kwana 2, 3, 4 kacal kacal, ana maganan $10,000, $5,000, $10,000, $10,000, $10,000, kwana 3 kaɗai. Duk yadda kake da hali ya kamata ka tausaya wa kuɗin. Ko ba haka ba, $10,000 nan fa maganan naira miliyan 20 ake yi, kwana 3 kawai, ɗan gadon da za a kwanta, bed space kaɗai, ya yi yawa, ya yi yawa. Duk da ba mu ce in mutum yana da hali ya yi abinsa, ba wanda ya hana, dukiyansa ne.
Amma dai tunda abin ya zama haka, to da ka waffara wa kanka, sai ka koma ka je ka uni a wani waje ka huta. Ba kuma yana koya wa mutane kasala bane, watan ababin lalura, idan aka sami lalura na cunkoso ba wajen kwanciya, ko irin yadda ake zuwa kuma a sauran tents ɗin, mai gata ne ma zai sami space ɗin katifa. In ba haka ba wani lokaci sai ga layin bayi, in mutum bai da lafiya, in ba hankali sai abin ya kucce kafin ya samu ya shiga. Duk irin wannan layin makewayi sai ga mutum 40, 50 a layin toilet ɗaya, ana jiran wannan ya fito, wannan ya shiga, wannan ya fito, wannan ya shiga. Idan abin ya zama haka, to ba laifi a sami wata mafita. Ina fatan mun fahimta. Mutane suna cushe, suna zaune suna cushe, kafan wannan akan jikin wannan, kafan wannan kan jikin wannan, kuma ga irin yanayin tufafin da ake. To addini bai tsananta mana ba a irin wannan. Babu laifi a sami wata mafita, a sami fusa, a sami ƙofa da za a sauƙaƙa wa mutane. Daga cikin ƙofan shine ya zama da wata hanya da za su je cikin gari su uni, su duk abin da za su yi, su bacci a ɗaki a killace cikin mutunci. In sun farka sai su dawo, sai su dawo, sai su ƙarasa kwanansu a Mina. Akar wakalla, kana ta min dariya, kana ta min dariya, lokacin tambayoyi bai yi ba. Kuma dai ni wato wannan lil khuruj min al khilaf ne, tunda mas'ala ce ta saɓani, shi kuma saɓani rahma ce ga al'umma. Idan aka ce akwai saɓani cikin mas'ala, duk da kamar yadda na faɗa, kaulin farko kaulin jamhur shine kaulin mafi yawan malamai. Wannan kaulin Abu Hanifa ne da wasu daga cikin malaman Shafi'iyya. Da wasu daga cikin malaman Shafi'iyya. Ko da yake a Hanabila ma sun tafi akan cewa dole ne a kwana, amma kauli akwai kauli a mazhaban su ma na rashin tilasta jini, kuma wanda bai kwana ba yayi laifi, amma da jini a kansa ba jini a kansa. Kauli ne fil mazhabil Hanbali. Amma dai a muhimmi shine akwai saɓani din. Shi kuma saɓanin malamai rahma ne. Allah ya taimake mu. Musamman bara yayin da muka ji labarin abubuwan da suka faru. Ni ina nan ma manya wanda in ka faɗi sunan ma mutane za su ga kaman ba hankali ba zai ɗauka ba. Suke kiran mu daga nan Najeriya da Allah ko muna da yanda za a yi a samu masu inda za su ɗan kwanta. Manya wanda kila a Najeriya suna da gida kila 100, kila kusan haka, amma suna neman inda za su ɗan kwanta sun rasa. Wasun su kawai dai dole suka haƙura. Wasu har da gwamnoni inda za su kwanta ba su samu ba. To kaga irin wannan babu laifi a ba wai kuma duka bai karya ka'idan nan na rashin bambanci. Dan a can din ma a hakan ma da an riga an bambanta, tunda an yi wani tent A plus wanda ga irin services din cikin shi, tent kaza, tent kaza. To kaga duka wannan dai gaskiya ni ina ganin ya kamata a duba shi. Ya kamata a duba. Allah Ubangiji ya taimake mu. Kuma mun karanta hadisin Sayyidina Umar na rashin son irin wannan abubuwa na fariya a hajji wajen ibada da sauransu, nau'i ne na sayar da lahira da duniya. Allah ya taimake mu ya gyara mana. Hukumomin Saudiya da masu kula da aikin hajjin suna ƙoƙari ƙwarai a cikin abin da ya bayyana mana, amma abin ya fi ƙarfin su suma. Ya fi ƙarfinsu. Saboda haka babu laifin aka sami wasu hanyoyi da za a sauƙaƙa wa al'umma a irin wannan yanayin. To kuma ni gaskiya fahimta ta kenan, wallahu alam, musamman dai kamar da ya ce ba kirkiran fahimtar na yi ba, akwai magabata da suka tafi akan haka, musamman idan ya zama an fita daga saɓanin shine ta hanyar ka zo ka ƙarasar da daren, ka ɗauki mafi yawan daren a Mina ɗin, ka dawo Mina bayan ka huta jikinka yayi ƙarfi, ka sami natsuwa a masauki, sai ka dawo 11 dare, 12 dare, ka kai har asuba, har gari ya waye, har bayan zawal ka je ka yi jifa, daga can sai ka wuce kuma ka je ka ƙara hutawa, sai 11 dare ka ƙara dawowa Mina, ka zauna har bayan zawal, ka je ka yi jifa shi ma haka, babu laifi. Allah ya taimake mu. حدثنا محمد بن عبيد بن ميمون قال حدثنا عيسى بن يونس عن عبيد الله، عبيد الله شيني ابن عمر العمري، عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما Rakhasa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai ya tsaya da hadisin iyanan ya tahwilin isnadin. Wato dama ka san al-Imam al-Bukhari yana wannan matsayin hadisi ne, to zai ƙara kawo shi, ya ƙara kawo shi kafin ya je ya kawo cikakken lafazin, saboda yana nufin sun zo da waɗannan asani ɗin mabambanta, ko kuma ma kila alfaz ne a cikin riwaya mabambanta kafin a kai ya zo maka da matani ɗin. حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا محمد بن بكر قال أخبرنا ابن جريج عبد الملك كنا قال أخبرني عبيد الله kaga Ibn Umar al-Umari din kenan, an Nafi'in an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna nabiyya azina lahu, sai ya tsaya shi ma daidai nan, zai ƙara tahwilin isnadin. Qala wa haddathana Muhammad ibn Abdullah ibn Numayr qala haddathana abi qala haddathana Ubaidullah qala haddathani Nafi'un an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna al-Abbas radiyallahu ta'ala anhu استأذن النبي صلى الله عليه وسلم ليبيت بمكة ليالي منى من أجل سقايته فأذن له. Wannan hadisin ga yanan ya zo da isnadinsa daga Sayyidina Abbas zuwa ga Sayyidina Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce Sayyidina Abbas ya nemi izinin manzan Allah, izini wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan ya kwana a Makka dararen Mina saboda shayarwansa, saboda shayarwansa. A wato kasan shi Sayyidina Abbas su ne suke shayar da alhazai ko Zamzam. To dan ya je ya tanaji ruwan Zamzam da yake shayar da alhazai daga shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A fa adina lahu, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi mashi izini, yace ya je din, ya je ya kwana a Makka dan yi wannan aikin da yake yi. Daga wannan malamai suka yi istinbatin cewan wanda yake da wani aiki kaman jami'an tsaro, kaman likitoci, kaman duk dai wanda yake da wani aiki da al'umma ke bukata a cikin lamarin a wannan aikin hajjin, to ba dole bane sai ya kwana a Mina kwanakin Mina, kuma babu jini a kansa, zai iya tafiya domin hidimar al'umma da zai je ya rage mata. To ya je ya taimakawa al'umma waɗanda suke buƙatan taimako gare shi. Wannan yana nuna mana muhimmancin alfurudul jama'iyya. Watan idan abu ya zama wato farilla ne na jama'a, watan wani abu wanda zai za a kiyaye rayuwan al'umma da shi, yanda addinin musulunci yake muhimmanta shi. Kuma yana cikin kurakurai, kaga sha'ira ce ta hajji, amma sai na Abbas saboda fiqihunsa ba irin ƙauyawan mutanen zamanin mu bane. Ka zo mutane sun yi layi a ofis suna jiran ka, ka je ka yi sallah, ka tsaya sai ka yi nafila raka'a huɗu, ka gama sai ka yi wuridi, ana can ana jiran ka a layi a ofis. Kila ma kai nurse ne, ko kila kai mai rubuta takardar yake cewa katin asibiti ne, sai an ganka ka rubuta sannan za a ga likita. Marasu lafiya suna nan suna layi suna jiran ka, kai kuma kana can wai kana nafila. Ai bayan farilla ko nafilan ma kai ba ta kanka idan da irin wannan wajibin a kanka. Baga ko masu malamai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idza nudiya li salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Ai ko malamai a zamanin da suka ce banda mai sai da ruwan alola, in ya zama dole sai da ruwan za a yi alola, to irin shi babu laifi ya ci gaba da aikinsa. Ko baya cikin yan wazarul bai'an nan a nan. Duk wanda ibadan mutanen ba la taqumu illa ala wijajin, ba za ta miƙe da kyau su sami daman yin ibada da kyau ba sai da wani aiki da zai masu, to addini bai yaddan masa ya bar. Amma banda yan agajinmu fa na yanzu, ba na nufin yan agajinmu, dan agaji kawai ka zo ka tsaya a bayan liman ana sallan juma'a ka ki sallah, ko masu ɗaukan hoto, wannan kuskure ne. Wannan kuskure rashin sanin hurumin sallah ne. Su jami'an tsaro da za a gani kaman a Makka da sauran suna yi, wannan lalura ce ta aikinsu, aikinsu yaktabi zalika, saboda waje ne da ake tsoron faruwan wani abu. Amma kai dan agaji ba abin da zai faru insha Allah, ko kaza ma ba za ta shigo ba. Saboda kan tara sallah da Allah kai ma ka shiga sahu kai sallanka don Allah.
Eh, don Allah ka shiga sahu kai sallah. Ka ce kawai ka tsaya keke gaban mutane ana sallah, wai kai kana aiki, aikin me kake yi? Ba aikin da kake yi kai. Amma idan ya zama wanda yake da aikin da gaske ne, wanda yana wani aiki yana kara wani, muna yawan faɗi ko Sayyidina Umar da Sayyidina Ali, Allah ya ƙara musu yarda, rashin bodyguard yasa aka shahadantar mana da su. Da yake dai Allah ya nufi ta haka kuma za a shahadantar da su nan a cikin sallah a masallaci. Saboda kaga da a ce akwai wani shugaba da ake tsoron wani zai iya zuwa ya cutar da shi, to babu laifi mai gadin sai ya gadin shi, babu laifi. Amma haka nan baka tsoron komai, to ba dalili. Haka kuma misali jami'in tsaro mai ba da hannu ga motoci dan kar a sami cikowa a hana mutane bi, to shi ma wannan babu laifi ya aikinsa. Wannan yana cikin nukat masu muhimmanci da ya kamata hukumomin masallatai, duk da yanzu alhamdulillah an dan fara wayewa ana ƙoƙari, hukumomin masallatai ko da ware 'yan agajinsu da masu kulan masu da hanya za su yi, traffic control ake ce musu ko menene, za su riƙa yi domin a koya masu yanda sallah ba zai hana masu wucewa su ma su sami hanyar wucewansu ba. To wallahi abin da ya cancanta a yi ne, abin da ya cancanta a yi ne. Bai kamata dan kuna masallaci za ku yi sallah ku ce 'yan mintuna ne kaɗai ko kaza. Duk wani abu na wayewa mun bari wasu sun fi mu. In za ka je coci kila 10, da ƙyar za ka sami cocin da lokacin sabis ɗinsu sun rufe hanyoyi gaba ɗaya. Sai sun san yadda suka yi controlling. Ban sani ba, amma waɗanda ni na gani suka yi controlling hanya ta yanda ba za a dai koyaya masu fita za su sami hanyar da za su wuce da wanda za su dawo. Amma mu muna jin wani wai alamar nuna addini ne, in za mu yi sallah kowa ya tsaya. Ba inda addini ya ce haka, sai wanda har matafiyin da sallan ba ta kan shi ba a ce dole sai ya tsaya ba, kila ya riga ya haɗa, ko ba haka ba, hanya ce ta biyo da shi. Ba wanda ya ce dole sai ka tsare mashi hanya bai samu ya wuce ba. So waɗannan abubuwan dai da Allah duka ya kamata mu kula da su, ba dalili. Shi yasa ma a shari'ar musulunci a asali ma darura ne yin sallar juma'a a wajen masallaci. A wajen masallaci. In fact, malamai ma baka ga me haɓo ba a bambancin sallan juma'a da sallan farilla. In sallan farilla ne, idan ya fita misali da haɓo ya kai shi waje, ya je ya wanke, ya zama bai sami dawowa masallaci ba, in ya ƙarasa sallan shi a can sallah ta yi. Amma in sallan juma'a ne, in bai sami dawowa cikin jami'i ba, sallansa ta lalace a mazhaban malikiya. Ko ba haka ba? Saboda mene? Saboda shar'anta yin ta cikin jami'u ɗin nan. So lalura ne fa mai girma ya haifar da har ake sallah har a waje, har kaza, har akai titi da sauransu. Da haka yan uwa dai da Allah duka mu fahimci wannan kuma mu yi ƙoƙarin gyara shi don Allah. A wanda suke da dama masallatansu, mu yi iya ƙoƙarin mu kar mu takura kowa saboda za mu yi ibadar mu. Allah ya taimake mu. Liya fita bi makkata. Okay, to saboda haka dai ala kulli halin, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masa umurni, to kuma kamar yadda aka ce ba shi ba, duk wanda wata buƙata ta al'umma ta dogara da su da aikin da yake yi, to babu laifi a ka shi ma ya je, shari'a ta ɗauke masa, zai iya zuwa ya ƙaddamar da laluransa. Haka kuma sauran kamar yadda ne bayani ala tafsilil mafkur. Babu ramil jima. Wannan babin yana magana akan yaushe ake jifan jima. Kamar yadda muka sani, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya ce khudhu anni manasikakum. Kuma mun ga lokacin da ya rami jamratul Aqaba duhan, mun ga lokacin da ya ramiyin sauran jima bai yi ba sai bayan zawal, ko bayan zawal kafin azhar, sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka malamai suka ce baya halatta a yi ramyul jimar aljamratai na ranan 11 da 12 ko da 13 ga wanda ya so ya ƙara da wanda ya so ya cika. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa, wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Ga wanda ya so ya cika, to sai bayan zawali ake, ba a yi kafin zawali, shine kawai. Amma babu laifi kuma daga nan dan an jinkirta har Fadawar rana duka lokaci ne, amma dai lokacin da aka fi so kamar a ce muktarinsa shine wancan lokacin. To kuma malamai sun tafi akan duk bayan nan ma kowane lokaci lokaci ne, amma dai shi ranan jifa yana farawa daga zawal. Ban san ko an fahimta ba. Ranan jifa yana farawa daga zawal ne. So haka ran 12 ga wata, ran 11 ga wata, daga zawal ne ranan ta yi. Kafin zawal kaman jiya. Allah ya ci mu. قال جابر: رمى النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر ضحى ورمى بعد ذلك بعد الزوال. Watan wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya kawo shi mu'allaka. Ko kuma mu bari dai insha Allah, na san akwai tambayoyi da yawa, ni ma akwai abin da nake so in faɗi. A mu bar ragowar lokacin dan tambayoyin. A sai kuma a sati mai zuwa Allah ya raya mu. Insha Allah sai mu tashi daga wannan babin. Amin ya rabbi. Amin. Wato abin da nake so in faɗa ɗin, na rasa yadda zan faɗe shi ne. Wasu manya manya sosai yau sun tura min wani sako. To amma ba na so in tallata saƙon, ba na so. So haka zan yi magana da harshe na Rams. A gaskiya shugabanninmu suna iya ƙoƙarinsu cikin abubuwa, kuma suna abu gwargwadon ijtihadinsu. Kuma Allah ya saka musu da alkhairi akan kyawawan niyoyinsu, kuma ya yafe musu a cikin gajiyawansu. Shi aikin addini yanda yake, duk inda ka sami dama, ka kyautata aiki da wannan daman. Ina fatan mun fahimta. Duk inda ka sami dama, ka kyautata aiki da wannan daman. Ba dole ba ne, ba dole ba ne in ka ga mutum ya allaka aikinsa ga addini da wata kujera, to kujerar ce take aikin ba shi ba. Amma in shi ne da wannan kujeran ko ba wannan kujeran, zai wa addini aiki. Ina fatan mun fahimta, zai yi wa addini aiki duk inda ya sami kanshi, duk inda ya sami kanshi, ko cikin kurkuku ne, ko cikin kurkuku ne. Baka ga wata rana a Zaria, bai kamata in faɗi ba ko, amma dai zan faɗa. Wasu sun ƙwace ma wasu wani masallaci, sai na ce gobe zan je in majalisi a masallacin kuma za a yi zikiri. To da yake mu masu rauni ne, sai suka haɗa mu da jami'an tsaro. Aka zo aka kama ni, aka ɗauke ni, aka je aka kulle a ofishin jami'an tsaro, cewa wai zan tada fitina, dan ana tsoron gobe Juma'a, kuma na ce za mu je mu zikirin Juma'a a masallacin. Shekara 20 kenan yanzu. Ban fi awa 2 ba a wajen, amma jama'an gari sun tashi kamar za a yi zanga-zanga. Mutane sun zo wajen da sauransu irin wannan. To amma fa a wajen ban fi awa 2 ba, amma insha Allah lokacin da na zo zan fita wajen ya koma wajen zakirai. Cikin wajen an koma zikiri. Ban san ko an fahimta ba. Wallahi zikiri aka koma. Da an kwana da kila wasu sai sun yi karatun wani adadi na Alkur'ani ko na littafai ko wallahi makaranta wajen tafi ya koma cikin awa 2 kawai. Dan wai su wanda suka zo sun zo cikin tashin hankali, irin su wanda suka zo suna son a fitar da ni, sai sun ga na fito ina da Allah su dan bani lokaci da aikin da nake yi ban gama ba, su bar ni in kammala ba, ya suka yi sauri, na so su bari a dan kwana ɗaya na samu na gama wannan aikin a wajen. To saboda haka shi wanda yake aikin addini ko ina ya sami kansa ya kamata ya zama akwai saƙon addini da zai isa. Kar mu damu da kujeru, kar mu damu da kujeru. Akan wani kujera kake yau, ko kan wani kujera kake gobe, ko kan wani makami kake, wannan duk ba muhimmai ba ne. Kuma ni bai taɓa zama abin da ke gabana ba.
Bai taɓa zama ba wallahi. Abin da nake fata kawai, Allah ya bani ikon hidima ga addininsa, abubuwan da nake fata wa addini. Allah ya karrama ni, ya tausaya mun, in zama cikin wanda zai amfi aiki da su wajen tabbatan wannan abin. Ba dan addini na buƙata na ba, ba dan abin ba zai yi sai da ni. Ni ma ina fatan dai Allah ya karrama ni da wannan, in zama cikin waɗanda za su yi wa Allah aiki wannan aikin. Amma a wani kujera za a yi aikin, wannan ba wani abin damuwa ba ne. Kuma manyanmu wallahi Allah ya saka musu da alkhairi da ijtihadinsu da ƙoƙarinsu da suke yi har al'umma take tsaye ta kyawo inda take nan. Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara yalwata musu cikin basira da hikima na jagorancin al'umma. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Na ce ba na son in sa wanda bai san maganar ba sai ya sani. Ba na son in ba maganar popularity da bata cancance shi ba, shi yasa na yi da wannan hanya. Amma dai wanda ya san maganar da nake yi shi ya sani. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, akramakallah.
Na riga shi.
Na'am. To malam.
A ɗazu abin da yasa nake dariya, batun fatawar da kuka ba da ɗin nan.
A amsa magana jawabin da na yi dai, wani fatawa kuma.
Na batun komawa a kwana Makka.
Ni fa ban ci a kwana ba.
A to To a huta a Makka.
A je a huta.
In dare ya dan fara 10 zuwa 11 a dawo. A zo a karasa a Mina. Karatun da aka yi na sati 2 da ya gabata, wani ya tura min tambaya cewa dan Allah a maku, sai ga shi ikon Allah yanzu kuma an ba da fatawa.
Allah
Ta yi daidai da zamani, ta yi daidai da lokaci, saboda wahalhalun da ake sha kamar da kuma bara da bara waccan an sha wahalhalu, manyan mutane da ba a zato sun kwana masallaci, wani ma masallacin ma bai samu inda zai kwanta.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Mun gode wa wannan fatawar.
Alhamdulillah, wallahi su je da rana su uni da daddare har su isha'i su huta su bacci, bayan isha ƙarfe 10 haka sai su sauri su dawo Mina. Don Allah.
Batun biyan A plus da sauransu wannan.
A ba sai sun biya wani A plus ba, da Allah su zo ƙauyen su akwai mabukata.
To Allah ya
Cikin al'umman su akwai mabukata.
Allah ya saka da
Eh, amin ya rabbi. Amma kuma ni fa ban ce ma masu travel agency. Na'am.
Salamu alaikum. Maulana, maganan ku akan kaman masu agaji da suke tsayawa a masallaci. Yanzu kaman irin wuraren mu a Katsina da ake da rashin tsaro.
Da ake?
Da ake da rashin tsaro a irin kaman Katsina.
To me dan agaji me zai iya yi? Me dan agaji zai hana? Ba laifi, ba laifi idan za a samo ‘yan irin vigilante ɗin nan, wanda suna da makamai da sauransu su gadi, wannan yana da kyau. Amma ɗan agaji ko sanda ba bai riƙewa. Yawa a tsaro yana da kyau, yana da kyau. In an san wannan yana da kyau. Amma sa wasu daga nesa ma, yanda in suka gansu za su yi waya, su sanar mana nesa ga su nan fa zuwa ta waje kaza. Allah, a'a, in tsaro ne yana da kyau, ba dan agaji ba, in mai tsaro ne yana da kyau. In ana tsoron wani abu, ai na faɗa, in ana tsoron cutarwa yana da kyau, ya wajaba ma. A to tsaro zai hana ma har sallan ma. Ko? Wato yana nufin har haɗuwa a sallan juma'an rashin tsaro zai iya sawa ba za a samu ba. Rashin COVID ma kaɗai ya samu kukulla masallatai balle. Na'am.
Aka Allah. Yanzu mu'assasa wannan na sauran addinan su yana amfanin jama'an su ne ko kuwa ga su ma kamar irin namu ne dai ana ta yin
yi wa kai.
Mu'assasa da ka faɗa wanda yake manya-manyan da suke su kamar su shida na haɗa addinan Najeriya abin na Islam gaba ɗayan su bai kai ƙarfin wannan ba. Su suna sun yana amfanin jama'an su.
Jama'an su mana, mu'assasar su, mu'assasan suke ƙarfafa. Yanzu akwai coci ɗaya ta take da jami'o'i guda uku. Jami'a ɗaya daga ciki sama da shekara ba zan iya sani ba, amma akalla ka ce shekara 5. Duk shekara in za a yi rankin jami'o'in da suka fi a Najeriya, wanda suka fi komai, to jami'an su ce. Sama da shekara 5. Jami'an su ita tafi kowace a Najeriya gaba ɗaya. Ɗaya daga cikin jami'o'in coci ɗaya. Ina fatan ka fahimta. Kowace jami'a bata kai ta ba a ƙasar nan. Ai aiki suke yi da gaske. Kuma aikin yana komawa al'ummansu, yana komawa jama'an da suke bin wannan tafarkin nasu, wanda suke bin wannan cocin nasu.
Aiki suke yi da gaske. Akwai aikin da ni ma ba zan iya ma faɗi ba, sai dai in shiru kawai. Akwai abubuwan da na sani, wannan da nake faɗi bai wuce 1 cikin 50 ba.
Allah ya saka. Allah ya saka.
Bai wuce 1 cikin 50 ba. Akwai, zan baka wani ishara da yake akwai manyan ma'aikata a nan wajen, sako ne gare su. Akwai ofisoshi a gwamnati wanda babu samu sosai, babu samu, amma su wasu ba mu ba za su iya kashe ko nawa ne don a kai nasu wannan ofis ɗin, saboda ofisoshin suna controlling abin da ya shafi ɗaukan ma'aikata da posting ɗinsu da sauransu. To ko nawa za su kashe nasu ya zama a wannan wajen. Kuma kai dai a shiru, wani maganan ba zai faɗu ba a duniya.
Allah ya saka, Allah ya saka.
Allah ya kyauta. Saboda haka a taƙaice dai, a taƙaice suna taimakon jama'ansu, suna aiki dan jama'ansu, suna kafa mu'assasat da makarantu da sauransu, suna abubuwa sosai sosai da gaske. Na'am.
Na karatun yanzu akwai sakai a masu shayarwa ɗin nan. Na shayarwa na da har da na Madinan da ake kaiwa duk ina cikin wannan shayarwar ne. Zamzam din da ake kaiwa har Madina.
Sosai dai yana ciki, yadda wanda ake kawo Abuja.
Na'am, na'am. Haka.
Duk yana ciki ya kira Allah. Na'am. Ga Malam Yunus nan tukuna, sai ka bara bashi.
Assalamu alaikum Maulana.
Na'am.
A ranar Juma'a an yi wani karatu a ƙarƙashin kafila nan Zone 5, kuma gaskiya karatun tana da muhimmanci ƙwarai, yana muna buƙatan roko a faɗaɗa wannan karatu sosai musamman game da mazauna Abuja, na cewa suna iya yin wani abu a ƙauyensu ko a unguwansu a gida.
Gaskiya ne.
Gaskiya wannan karatun tana da
Gaskiya ne. Ka san abin kawai maganar zuwa take yi kawai sai a faɗe ta. Allah ya sa ta ƙara zuwa wani lokacin taron kafila ɗin sai a yi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akan maganan zaman Mina da aka yi.
Maganar zaman Mina.
Na'am. Akwai kamfanin da wani Egyptian company. Su kuma yadda suke yi, wurin da suke kawo mutane wuri ne fa mai kyau sosai. Amma za su kawo su kaman a ce bayan azar ko la'asar. Sai su zo su yi, kaman bayan azar ko around that time dai. Su zo su yi jifa sai su huta a tent. Amma kuma da dare yayi sai su maida su Makka su je su kwana, a ƙara dawowa gobe.
A'a, ya kamata da rana ne ya kamata a ce, wato in suka yi jifa abin da ya kamata su zauna a tenti har dare ya shiga, ko kuma suna jifa su tafi Makka bayan shigan dare sai a dawo da su, kamar ƙarfe 12 ko 1 sai su dawo. Wannan ya fi akan a ce an kai su Makka sun kwana. Kamar yadda na ce kauli ne, Ahnaf sun tafi akan ba komai a je a kwana a Makka in dai da lalura ci kowa ba wajen zama da sauransu, ba komai a je a kwana, mazhaba ce. In ka ɗauke ta, ni dai ba ita na ɗauka ba, amma in ka ɗauka mazhaba ce, fatawa ce ta wasu malamai, za a iya faɗi. Akwai waɗanda na ga ma yanzu suna yi, amma duk fakar masu kamfanonin alhazai su ce muna kashe musu kasuwa. Akwai yanzu mutanen Saudi da suke tsarin sai su zo da mota, sai su kawo ku da mota, su bar ku cikin mota da AC da komai, ku zauna a nan ku kwana. In sun kun je kun yi jifa, su kai ku Makka su dawo da ku kuna motan su. Maimakon ku je ku biya hukumar da ake biya kuɗin tent, sai ku biya su. Yanzu ba akwai wanda na ga su kuma haka suke yi, ban san ko an daɗe ana yi ba.
Sai kuma yadda aka faɗa kamar last year, especially bayan an dawo daga Arafa, an yi kwanan Muzdalifa, an je an yi jifa, an yi wannan, an dawo.
Na gane.
Sai zama mutane da yawa sun dawo, ɗakunan da ma suka yi maneji kamun su tafi ɗin Wasu a ciki.
Sun sami wasu a ciki. Mun ji labari wallahi.
Sai sa wasu da yake ba su da wurin kwana suka kasa zaman, sai suka haƙura suka tafi.
Sosai.
Aka masu wannan ɗin cewa za su iya yanka, hakan ya yi ko dai?
Ya yi sosai, ya yi sosai. Akramakallah. Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد
Za mu je airport, zan muku wasu bayanai. La hawla wala quwwata.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. اللهم رب هذه الدعوة التامة. Na akramakallah.
Assalamu alaikum. Yawa, tambayoyin guda biyu da amma duk a gurguje.
Bana ji.
Na ce assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, tambayoyin guda biyu ne amma duk a gurguje zan yi su.
Na'am.
Ɗaya, yanzu kamar inda ka faɗa maganar jifan nan da ya kamata a shar'ance za a yi shi bayan zawali, shine a shar'ance yake. To amma yanzu yanayin da muka zo yanzu, kamin ma a je ga wani ana fidda wani kamar tasifa ko kuma program haka, a ce ƙasashe kaza ga lokacin da za ku je.
Lalura ne, lalura ne.
To ba matsala.
Ba matsala, lalura ne.
To na'am.
Ita lalura tuqaddaru bi qadriha.
Na'am. Na'am.
Da a je a sami cunkoso a rasa rai ko kaza, to tsatsara lokuta din ba laifi ba ne.
To na'am. To sannan na biyu kuma, kamar su ma'aikatan hukumar mahajjata, ana shar'anta kamin su tafi din, wasu ko kuma mafi yawa daga cikinsu sai a ce musu in kun je ba za ku yi haji ba, don kun je ne don ku taimaka alhazai. So amma wasu daga cikinsu suna iya ba za su yi ihrami din ba, su yi niyya kawai su je suna arafan da sauransu, za su yi niyya za su yi haji, amma ba tare da an sani ba, don ba za su sa ihrami ba. In ka sa ihrami an san lallai kai haji, kuma a shar'ance dama aka ce in kun je kada ku yi. To ban san ya wannan hukuncin hajjin su ba.
Wato da za su yi haƙuri ba su yi hajjin ba in sun taɓa yin hajji. Su tsaya su yi hidiman alhazan, suna da ladan dukkan alhazan da suka yi wa hidima. Ba laifi cikin haka. Rashin gane wato wannan ya kamata ya zama karatu na musamman, akramakumullah, ku yi wa al'umma wannan karatu. Su gane muhimmancin shine karatun da muka yi shatar na farko na karatun, sai baka faɗe shi ba ka faɗi na biyu ɗin. Wato mu gane muhimmancin sadaukarwa ga sauran al'umma yana ya fi mu mu zauna mu yi ibada. Mu sadaukar, mu taimaki wanda za su yi, mu hidimta masu su yi. Ladan da za mu samu bai gaza na masu yin ba ko ya fi ma na masu yin a irin wannan yanayin. Ina fatan mun fahimta. Saboda in dai dan lada ake yi, to ladan hidiman bai gaza ladan mai hajjin ba. In dai ka riga ka sauke hajjin farilla, to balle kuma ga sharaɗi da aka yi da kai akan shi aka ɗauke ka aka kai ka, ya zama kamar wani nau'i na khiyana kenan. Allah ya ke taimaka. Amma in bai taɓa yin hajji ba to yana da uzuri. To kuma ka san to shine dai a taƙaice.
Assalamu alaikum Maulana. Na ce
Sai dai kuma a taƙaice inda hukumomin ma za su kyauta da sun bar mutane su yi hajjin. Misali, tun da dai riga ne kaɗai zai sa, kuma ba zai hana shi komai ba. Tsayuwan arafan kuma shine abin da ake so a samu ɗin, sai sauran abubuwa wanda kuma duk za a iya yin su a lokuta mabambanta. Da an bar su su yi hajjin amma su yi aikin nasu, da kuma shi shine abin da ya fi gaba ɗaya. Na.
Assalamu alaikum Maulana. Ni na kira nake so a yi a kan maganar da kai ta jiya na mutane ya kamata maganar ‘yantarwa ba dole sai a bawa ba, da abubuwa da yawa za ka iya ‘yantar da mutum idan yana ma hidima ko wani abu. Dan sai na biyu shine nake ganin mu focus ɗinmu a ƙungiyance ya ta'allaka ne akan kawai gina makaranta da masallaci. Kamar yadda na ji a wani zama da kai magana cewar mutane za su suna ba da muhimmanci akan yaransu su haddace Qur'ani kaza kaza. Akwai abubuwa da ya kamata a ce mu tashi daga yawan masallatai zuwa yawan asibitoci, yawan malamai zuwa a samar da likitoci da lauyoyi da waye da waye. Nake ganin idan har aka yi focusing akan wannan shine zai bayu ga duk sanda malamin addini ya je wani guri to zai nemi abubuwan da zai zo ya ciyar da mutane gaba ne sosai, wanda ya tashi daga kan gina masallaci da gina abubuwan addini na wannan wanda Maybe ba za su ba ma buƙatar sa a yanzu. To wannan dai shine nake buƙatar a malam ya samu lokaci ya kira sosai.
Na fahimce ka sosai. Na fahimce ka sosai. Kuma maganar tana da tsawo ne, shi yasa bana so in fara ta don lokacin ba zai isa ba. Amma lallai lallai watan fiqhul aulawiyat, watan fiqh of priority, yana buƙatar mu gane ita al'umma. Ai na faɗa ɗin a ranar, abin da ya fi muhimmanci a wajenta shine abin da ta fi rasawa.
No.
Gwargwadon yadda ta rasa abu, gwargwadon yadda ya fi muhimmanci gare ta, matukan tana buƙatan abin. Matukan tana buƙatan abin. Shi yasa bakaniki mai gyaran motocinku zai iya fin faƙihi muhimmanci in kuna da isassun faƙihai ba ku da kanikawa. Ko? Balle kuma likita. Wannan kam likita shi da hibzul hayat ne, hibzul wannan ai ba ma a magana. Ina fatan an gane. Saboda haka ita shi addini yanda ya tsara, kuma shi yasa malamai suke ce ma ɗan adam al'alamul asghar. Wannan halittar naka na ɗan adam ba abin da Allah ya bari bai baka karatu a cikinsa ba, sai dai in baka kalla ka gane ba. Amma wannan halittar naka na ɗan adam shine duka alam ɗin, yanda alam yake. Shi yasa wasu masana in suka za su zana alam, watan an ce alam ba ina nufin duniyar nan ba, duka halittan Allah in za a zana sai zana a sifan halittan mutum. Don mene? Don kaga yanda gaɓoɓinka suke aiki fi tanagumin wa ta'alufin, kowanne yana wajibinsa, kuma kowanne bai taɓa kishin dama a ce aikin wancan yake yi ba, kuma babu wanda aka ƙara fiye da buƙata. Ba wani mutum mai zuciya biyu, in aka samu sunan shi mara lafiya, duk da matuƙan muhimmancin zuciya a ciki. Saboda haka alaramma wallahi alar ra'si wal ain, abin da kake kai shine mafifici. Alqur'ani ba abin da ya kai shi, amma da adadin alarammomin da muke buƙata a cikin al'umma. Ina fata an fahimta. Da dole ne kowa ya zama Alaramma, da abi'an sahabbai ne za a fara wannan. Da sahabbai ne za ga kowa cikin su ya zama Alaramma, amma raba aiki suke, division of labor. Ina fatan an gane. To haka yadda jikinka yake, zuciya muhimmiya ce, amma kwara ɗaya ce a cikin jikinka, tana aikinta. Hannu muhimmi ne na hagu, inda hannun dama zai rigima ya ce zai aikin hannun hagu, sunan shi kazami. Ba aikinsa ba ne, ba a ɗaura masa wannan ba, da abin da shi yake nashi aiki. To haka kowace gaba, sannan a ƙarshe kuma sai a jingina wa kai aikin. In hannunka ya ɗauko bokitin ruwa sai a ce ka ɗauko, saboda ana nufin dukkan gaɓoɓin jikinka sun ba da gudunmuwa cikin wannan aikin da hannu ya yi. To haka ake son ginin al'umma ta kasance. Al'umman musulmi ya wajaba su zama jikin ɗan adam. Wannan ittihad ɗin da wannan cooperation ɗin da wannan aiki tare ɗin da wannan rasar da kai, kowa yana yi amma ana jingina wa kai ɗan adam ɗin aikin. To haka ake so kowannen mu ya zama yana aiki, ana jinginawa gaba ɗaya ginin al'umma. Don haka lallai ne mu koma mu duba. Yanzu haka akwai wani aiki da wasu ke kuma muhimmi ne ƙwarai da gaske, wasu cikin shugabanninmu sun ga ana ta abubuwa, matsalan duplicating ya yi yawa a cikin ayyukan addini. Ka zo anguwa ba za ka tsaya ka ga wai menene suka fi buƙata, shin islamiyya suka fi buƙata ko makarantar hadda, ko a'a sakandire suke buƙata, ko a'a suna buƙatar refresher program ne. Ka tsaya ka gane me suke buƙata kai wannan abin. Kowa ya taso sai ya irin wanda wancan suka yi, sai a taru a waje ɗaya a bar wurare da yawa. To suna nan suna aikin samar da data na wai ma menene nauyin al'ummar musulmi a Najeriya, wani waje ne aka je aka yi ma yawa, wani waje ne aka bari, me muke buƙata don mu cike inda aka bari don a sami balance. To waɗannan duka muhimmai ne. Lokaci yayi. Sallu ala nabiyil karim. Kai haƙuri ala Ibrahim next time. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi.